Akwai fargaba cewa a gabashin Uganda yawan matan da ake yi wa kaciya zai karu, yayin da a yanzu ake gudanar da bukukuwa na gama gari don yin kaciyar. A 2010 aka haramta wannan al'ada a ƙasar. Tun lokacin da aka soma bukukuwan an hukunta mutane uku. Sosai dai wasu matan da aka yi wa kaciyar sun ce wata hanya ce ta gabatar da kokensu. Ga Halima Umar Sale da ƙarin bayani.
Wannan hoton da ba wani ƙwararre ya ɗauka ba a ranar 6 ga watan Janairu yana nuna yadda ake yi wa 'yan mata da manyan mata kaciya a bainar jama'a. Ana ɗaukar lamarin a matsayin wani bikin zama cikakkun mata a al'ummar Sabiny. Sylvia Yeko mai shekara 26 na ɗaya daga cikin mata bakwai da aka yi wa kaciyar a bikin.
Okay, during this day,
A wannan rana na yi matuƙar alfahari, kai farin ciki ƙwarai, na yi murna sosai.
An haramta wannan kaciya kuma za ta iya fuskantar ɗaurin shekara 5 a gidan yari. Ta ce shawararta ba wai kawai bisa al'ada ba ce ba, a'a, wani nau'i ne na nuna rashin amincewa domin nuna ɓacin ranta game da saba alkawarin gwamnati. Sylvia ta nuna min wata makarantar sakandaren 'yan mata da aka gina sakamakon wani alkawarin shugaban ƙasa na ilmantar da 'yan mata don taimakawa ga hana kaciyar mata. Ta ce duk da yake ya kamata makarantar ta kasance kyauta, kuɗin da ake biya za su iya kaiwa dala 90 a zangon karatu waɗanda ba kasafai mutanen al'ummar ta ke samun su ba.
When they come to school, they will be chased home for money.
A lokacin da suka zo makaranta, za a kora su zuwa gida su kawo kuɗi. Idan sun je gida, mahaifin zai ce ba ni da kuɗin da zan biya wa ɗiya mace.
Galibi ana yin kaciyar ne a yankunan Sebei da Karamoja a gabashin Uganda. Ko da yake yawan matan da ake yi wa kaciyar ya ragu a lokacin da aka haramta ta a 2010. Mutane a nan sun gaya mana tunanin jama'a a al'adance game da batun bai sauya ba. Lydia, wadda muka sauya wa suna don kare ta, tana da shekara 32, sannan kuma uwar 'ya'ya biyar ce. Tana ɗaya daga cikin matan aure da yawa da aka yi wa kaciyar a cikin watanni 2n da suka wuce. Lydia ta yi amannar matan da ba a yi wa kaciyar ba a wasu lokuta ana musu kallon reni, kuma hakan na iya shafar aure.
Mijinka zai iya auren wata matar, zai iya kasancewa an yi mata kaciyar, don haka sai ta soma yi wa wadda ba a yi wa kaciyar rashin mutunci cewar ke karamar yarinya ce, tamkar 'ya'yanki kike kawai.
Abin da mutane da yawa suka shaida mana shine tare da barin kaciya sun tsammanci ingantattun ayyukan kyautata rayuwa daga gwamnati. Hakanan kuma akwai zargin wasu zababbun shugabanni a nan na ƙarfafa gwiwar lamarin domin ribar siyasa. Mace ta farko da ta zama shugabar majalisar dokokin Uganda ta kasance babbar mai fafutukar yaƙin ganin an kawo ƙarshen kaciyar mata.
I think it's the wrong reason. I know that they
Ina jin dalili ne mara ma'ana. Na san cewa ba su jin daɗi game da batutuwa da yawa, to amma ina ji jikkatan kanka saboda babu hanya, ina jin hakan ma ba daidai ba ne. Sai dai aikinmu ne mu tabbatar cewar an yi musu ayyuka.
Babu wanda ya san ainihin ko mata nawa aka yi wa kaciyar tun lokacin da aka soma kaciyar ta bainar jama'a. Tirsasa yin amfani da doka ba zai kawar da al'adar ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wakilin 'yan Taliban a tattaunawa kawo zaman lahiya ya gaya wa BBC cewa ƙungiyar ba ta da gurin ƙwace iko da Afghanistan. To amma kuma ya yi gargaɗin cewa ba za su yarda su dakatar da buɗe wuta ba har sai dukan baƙin dakaru sun hice daga ƙasar. Yana magana ne a kwana na biyu na shawarwarin Moscow tsakanin Taliban ɗin da jami'an Afghanistan na adawa.
Occupying the whole country.
Kama baki ɗayan ƙasar ta hanyar yaƙi ba zai taimaka ba saboda ba zai kawo zaman lafiya a Afghanistan ba. Saboda haka muna so a warware rikicin ta hanyar tattaunawa, ta yadda bayan sojojin ƙasashen waje sun janye daga ƙasar, ba za a samu faɗa tsakanin Afghanistan ba. Kamata yi a samu zaman lafiya mai ɗorewa.
Among Afghans, there should be
To a lokacin da suka mulki Afghanistan ɗin, 'yan Taliban sun yi ƙaurin suna kan yadda suka hana mata aiki ko kuma zuwa makaranta. Ana fargaba cewa ci gaban da aka samu yanzu zai kau bayan an yarjejeniyar zaman lafiya. To amma Shar Muhammad Abbas Stanikzai ɗin ya ce kada matan su damu.
On the women's side, all those rights.
A ɓangaren mata za mu ba su dukan haƙoƙinsu, kamar yadda shari'ar Musulunci da al'adun al'ummar Afghanistan suka tanada. 'Yancinsu ne.
That is, they can go to school.
Za su iya zuwa makaranta, kuma za su iya aiki.
They can work.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Laurent Gbagbo, tsohon shugaban ƙasar Ivory Coast, yana ƙasar Belgium a yanzu bayan da kotu ta wanke shi daga zargin aikata miyagun laifukan yaƙi a ranar Juma'a.
Kotun da ke Hague ta saki Mr. Gbagbo bisa sharaɗin cewa ya zauna ƙasar da za ta sake miƙa mata shi idan an ɗaukaka ƙara. Tsohon shugaban Senegal Abdoulaye Wade ya yi kiran a gudanar da zanga-zangar lumana a ƙasar don hana gudanar da zaɓuɓɓuka a wannan watan. Ya ce ya damu kan yadda aka hana wasu 'yan adawa biyu, ciki har da ɗansa, yin takara. Mr. Wade yana zaune ne a Faransa, to amma zai koma Senegal ɗin a ƙarshen wannan makon. A Afirka ta Kudu an ba da belin wani faston Malawi mai farin jinin jama'a tare da matarsa bayan an zarge su da aikata zamba da kuma halatta kuɗaɗen haram. Shepherd Bushiri da mai ɗakin Samiri suna da ɗimbin magoya baya a ƙasashen Afirka da dama. Sun mallaki jiragen sama da dama na kansu. A watan Mayu za su koma kotu. Sojojin Venezuela sun yi amfani da manyan motoci da kwantena don datse wata gada a iyakar Colombia. 'Yan adawa na shirin shigo da kayayyakin agaji daga waje ta wannan hanyar. Shugaba Maduro ya yi watsi da taimakon, in ji shi somin taɓa ne na mamaya daga Amurka. Wani wasa da ake kira BMX biking, inda masu hawa keken ke yin tsere ko kuma saddabaru, yana ƙara tashi a Legas. Wasan ya samo asali ne a Amurka a shekarun 1970. To amma a yanzu masu BMX biking ɗin na ƙoƙarin ganin wasan ya gama duniya. To BBC ta leƙa wasu titunan Legas don gane ma idanunta.
My name is Matthew Temitope Solomon.
Sunana Matthew Solomon da aka fi sani da Starboy BMX, ni ƙwararren mahayin BMX ne. Shekaru 4 da suka wuce na fara hawa BMX. Na je wani gidan ajiye tsofaffin kayayyaki sai na samu wani bicycle, amma ban san cewa ainihin BMX ba ne.
Then I went online watching videos.
Na shiga intanet na fara kallon bidiyo kan ganganci da BMX. Na nuna wa abokaina, daga nan sai muka fara yin abubuwa da kekunanmu. Hawa BMX a Najeriya yana da wahala. Rashin wurin da zaka iya hawa kana juyawa yana rage wa wasan armashi.
This sport actually gives them that drive.
A gaskiya wannan wasa yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ina farin ciki ganin matasa daga unguwanni daban-daban sun rungumi wannan wasa. A gaskiya mun zama ɗaya inda mukan haɗu mu yi hulɗa tare.
I'll ride till the wheels fall off.
Zan yi ta hawa keken har sai tayoyin sun suɗe.